Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Bangon Duniya. Littafi na huɗu na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. To jama'a, kar dai a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Ohoho! Lokacin da dakarun zumunci suka bayyana takubban tsirara suna bisa fararen dawakai, sun tunkari rundunar Sarki Kaushatu ɗan Kan'ana. Suka ja tunga, aka fara kallon kallo tamkar garken zakuna maƙiyan juna, kowane ɓangare na gurnani gami da saukewa. Can Sarki Kaushatu ya kwarara ihu ya ce, "Kai tsinannu fanɗararru, lallai ku sani ni Sarki Kaushatu Gagarabadau na ɗau ɗamarar mulkan duniya, kuma babu wanda ya isa ya tsaida ni." Ya juya takobinsa ya nuna Boka Barnuhu ya ce, "Kai tsinanne la'ananne, dama kai abokin gabana ne tun fil azal, na sani ba ka da wani buri a duniya face ga ka tarwatsa min burina. To amma ba za ka iya ba, domin a halin yanzu na wuce saninka kuma na zarce tunaninka. Lallai ni na fi ƙarfin koma waye kai, wawan boka." Boka Barnuhu ya daka mai tsawa ya ce, "Ka sani a duk wata karawa, a kowace fafatawa da ke wakana tsakanin ni da kai, ni ne ke galaba a kanka." Boka Barnuhu ya ɗaga murya ya ce, "Shin ka san me yasa nake nasara a kanka? To don ni ne akan gaskiya, kai kuma kana doron zalunci. Don haka a wannan karan ma kai ne za ka sha ƙasa." Sarki Kaushatu ya hassala ya kwarara ihu ya ce, "Ina, lallai ka daɗe kana gwada min tsananin sa'a da rabo, to amma a wannan zagayen, a wannan lokacin, ni zan kashe ka, kuma kashe ka zan yi kai da tsirarin jama'arka." Ya ƙara kwarma ihu ya ce da jama'arsa, "Kai tawagar haɗaka, aljanu da mutane, dodanni da rafanai, ku afka ma dakarun zumunci da yaƙi mai take." Boka Barnuhu ya ce, "Ya ku dakarun fama, ku shirya shirin kashe mutum da aljan, ku sanya kaifin takobinku domin ganar da maƙiya gaskiya." Tabɗijam! A tare kuma a lokaci guda suka fidda makamai, suka rabka ihu, suka zaburi dawakansu, dawakan suka yi rimi gami da haniniya, sannan suka yi fitan kibiya suka tunkari maƙiya, aka haɗa tsakiya aka yi karan ɓatan ƙarfe inda jini ya kwaranye da tsoka. Nan fa wutar yaƙi ta ruru, masifa ta ƙullu, dakarun zumunci suka fara ƙulla zumunci da mutuwa, suka riƙa yi wa dakarun Sarki Kaushatu masauki a lahira tamkar aljana. Haka Gimbiya Ila take kutsawa cikin maƙiya tana ihu tana sauke kawunansu tamkar mai sare kan rake, haka take fiƙe kan maƙiya, ba mutum ba aljan, kowanne ta kai kowanne ta karo da shi tamkar goji, haka take keta shi. Haka shi ma Sadauki Amirul Jaishi mazan fama ya riƙa ragargazan mazaje yana tura su kiyama. Duk inda ya sa gaba to fa sai dai kaga mazaje na faɗuwa ƙasa tamkar zubar kargo. Ya zame marafanai da aljannu annoban mutuwa, ya riƙa dandatsar ƙashinsu tamkar mahauci a mahauta. Shi ko Yarima Lulwan wani gunji yake tamkar zaki da ya kai kora sai dai ga mutum da aljanu na fashewa suna feshin jini. Ho yaƙi ya yi tsanani, masifa ta yi masifa, ba ka jin komai sai ihun mazaje da ƙarajin maza, jini ke feshi tamkar saukar ruwan sama. Tuni jini ya ce ko'ina, matattu suka yawaita, kayya fashi ɓannan aiki. Kowa ya gaji bai saba ba, kuma kowa ya iya ya huta, domin jaruma Mirat shawagi ta riƙa yi a sararin samaniya tana sakan ma aljannu da mutane ruwan kibiya, haka take tura maƙiya lahira ba shiri. Kayya, a daɗe ana yi sai gaskiya. Sarauniya Atine 'yar mama, kura mai ajalin garke, takubba biyu ta riƙe inda riƙa sokewa da farke cikin maƙiya tamkar ɓarnan iska kamar balbalin bala'i, haka ta riƙa fatali da rayukan abokan gaba. Ho gumu yayi gumu, yaƙi yayi yaƙi, kamar wutan daji haka dakarun zumunci suke babbake dakarun Sarki Kaushatu ɗan Kan'ana. Tabɗijam! Ai ko da aka jima ana wannan yaƙi sai jama'ar Sarki Kaushatu suka zame shaura ƙalilan a cikin kashi 100 an tura 70 kiyama. Ko da Sarki Kaushatu ya ga haka sai ya ɓarka ihu, sannan ya yi wani gunji inda shi ma ya faɗa cikin filin daga.
Da ya dira a gaban jaruma Mirat a lokacin idonta ya rufe tana kashe abokan gaba, ya shammace ta ya soka mata mashi a ƙirji, ta kwarara ihu, ya sa ƙafa ya banke ta sama. Dakarunsa suka ɗaga makamansu domin ta faɗo a kai su fatattaka ta. Sai idanun Sadauki Amirul Jeshi ya kai kansu kuma ya gane shirinsu. Take daka tsalle kamar tsuntsu ya tashi sama, ya je gare ta ya cafe ta ya dire a gefe guda, da sauri ya goya ta a baya ya ci gaba da tura maƙiya lahira. A fusace sarkin yaƙi Kanwar ya afka mai Rima Lulwan suka kace mai da yaƙi, inda ya nasarar soka mai Rima Lulwan mashi, dokin ya yi rimi ya baje a ƙasa. Takobin Yarima Lulwan ya sace, sarkin yaƙi Kanwar ya tafka masa sara a gadon baya. Tsananin zafi ya kwarara ihu, sarkin yaƙi ya ƙara daga takobi zai masa tsargar rama. A lokacin ne sarauniya Atine 'yar mama ta jira a gabansa ta soka mar mashi a ƙirji, ta fasa ƙirjinsa, jini ya feshi. Tsananin zafi sarkin yaƙi ya kwarara ihu ya baje a ƙasa, jini na kwarara. Sarauniya Atine ta ɗaga mashi za ta tsire shi, a lokacin ne sarki Kaushatu ya bayyana a gabanta, ya sa ƙafa ya banke ta, ita da dokin nata suka zube ƙasa. Da sauri ta miƙe ta ce, Sarki Kaushatu, kai tsinanne, yaushe ne yau ce ranar mutuwanka. Ta kwarara ihu ta yo kansa ta afka mar da miyagun hare-hare. Da fari ya raina ta, amma ya tabbatar da jarumtarta a lokacin da ta zabga masa sara a cinya. Gurin ya dare, jini ya feshi, ya girgiza kai ya ce, ke tsinanniya, ke ce za ki mutu yanzun nan. Ta kawo masa sara ya damƙe hannunta ya matsa, ta ji kamar zai fasa mata ƙashi. Ta kwarara ihu tare da sakin takobin hannunta, ya ɗaga takobi da niyyar datse hannunta. A lokacin da ya ji saukan kibiya a dantsansa, duk da dauriyansa sai da ya kwalma ihu domin ji ya yi kamar ƙashinsa zai ragargaje. Ya sa hannu ya zare kibiyar a ɗan yatsansa, jini ya yi watsi. Tsananin zafi sai da ya rabka ihu ya yi duba ga mai harbinsa, sai ya ga ashe gimbiya Ila ce ke shirin ƙara watsa mar kibiya. A fusace yana ta da yatsa, nan take ta tsaya da wata ƙarfin iska ta kan Ila ta sunkuce ta, sai ta yi sama da ita da masifar gudu. Kayya! Ai sai Boka Barnuhu ya kurma ihu, shi ma ya sama ya bi Ila. Oho! Ai sai shi ma sarki Kaushatu ya sama ya bayan su. Lokacin da sarki Kaushatu ya nuna Ila da yatsa, sai wata iska ta wawushe ta yi sama da ita ta rulƙa ta ɓace a cikin gajimare. Boka Barnuhu ya kurma ihu, shi ma ya sama ya bayanta, shi ma sarki Kaushatu ya kwarara ihu ya yi bayan Boka Barnuhu. Baki ɗayan suka ɓace a cikin gajimare. Bisa tilas yaƙi ya tsaya ana sauraron dawowansu. A can sararin samaniya kuwa Boka Barnuhu ya ƙure ma gimbiya Ila gudu ya riƙo ta, sannan ya fara yunƙurin dawowa ƙasa. To a lokacin ne fa suka yi arangama da sarki Kaushatu ɗan Kan'ana, nan fa aka fara hararan juna gami da mazurai. Sarki Kaushatu ya daka ma Boka Barnuhu tsawa ya ce, kai babban maƙiyi, lallai ka sani yau ce za ta zamo mana rana ta ƙarshe a haɗuwarmu, domin yau ba makawa sai na kashe ka, kai da tsinanniyar yarinyar nan da ke saɓe a kafaɗanka. Boka Barnuhu ya bushe dariya, a ƙarshe ya ɗaure fuska, sannan ya daka ma sarki Kaushatu tsawa ya ce, kai tsinanne, lallai kai ba za ka iya kashe ni ba, domin ka san ko ni waye. Mun gwabza yaƙi sau 10 amma baka taɓa nasara ba, kuma yau ma ni ne zan yi nasara a kanka. Sarki Kaushatu ya kwarara ihu ya ce, kai tsinanne, rashin jini rashin tsagawa, yawan maganganu rashin artabo. Ya zare takobi ya kwarara ihu ya yi kan Boka Barnuhu yana cewa, kai tsinanne, taho mu gwabza mu gani ni da kai waye zai mutu kuma waye zai rayu. Ai sai Boka Barnuhu ya jifa da gimbiya Ila da ke kafaɗinsa, ya nuna ta da yatsa, take ta maƙale a iska. Shi ma ya zare takobi ya yi kan sarki Kaushatu, suka kacime da azababben yaƙi a sararin samaniya. Suka da kai ma juna sara da suka cikin tsananin sauri irin na walƙiya. Takubban suka riƙa haɗuwa suna fidda wani irin ƙara mai tsiwa. Sai ga suka ɗauki tsawon sa'a 3 suna goga gazamin yaƙi, amma babu wanda ya nasarar yankan ɗan uwansa. Sai suka watsar da takubbansu suka fara yaƙar juna da ƙofofin tsafi, inda Boka Barnuhu ya aika wa sarki Kaushatu da wata mahaukaciyar wuta tana wani ƙara da ruri. Sarki Kaushatu ya nuna wutar da hannu yana ambaton wasu kalaman tsafi, take wutar ta mace. Ya ƙara karanto wasu kalaman tsatsuba ya watsa ma Boka Barnuhu wasu jajayen sarƙoƙi na wuta da masifan gudu. Sarƙoƙin suka je suka ɗaɗɗaure Boka Barnuhu ta ko'ina a sassan jikinsa. Don fa wani masifaffen zafi ya ratsa ko'ina a jikinsa, ya ji kamar ana hura masa Ya ji kamar ana hura ma ƙasusuwansa wuta, ya riƙa kwalma ihu. Sarki Kaushet ya riƙa jujjuya hannunsa, take sarƙa ta riƙa juyi da Boka Barnuhu tana watan gaririya da shi a sararin samaniya, yana ihu game da kuwa domin masifan da yake sha, inda sarƙan ke tamke shi tana matse shi. Tsananin masifa sai da Boka Barnuhu ya ce rai da rayuwa, ya sallama cewa ya halaka. Can ya tuna aikin da ke gabansa na jagorantar dakarun zumunci su raka Kairub zuwa bangon duniya domin ajiye sarƙan ajali a mazauninsa, sai ya ƙoƙarta da ƙyar ya juya 'yar yatsansa ya rubuta wani rubutu a iska. Take wani ƙaramin aljani ya bayyana a gabansa ya ce, "Ya kai babban boka, menene buƙatarka?" Barnuhu ya daka ma aljani tsawa ya ce, "Kai wawa, maza ka cece ni ka raba ni da wannan tsinanniyar sarƙan da ke." Take aljanin nan ya kama sarƙan ya fige ta, ya raba ta ga jikin Boka Barnuhu. Ran Sarki Kaushatu ya ɓaci da ganin taimakon da ƙaramin aljanin nan ya yi Boka Barnuhu, sai ya kwantsama ihu, ya nuna ƙaramin aljanin nan da wata sandar tsafi. Take aljanin ya kama da wuta ya ƙone ƙurmus. Ran boka ya ɓaci, ya kwarara ihu, ya yi wani girgiza, ya ɗaga hannu da sama, sai ga wata zabgegiyar bulalan ƙarfe ta bayyana a hannunsa. Kafin Sarki Kaushatu ya wani yunƙuri, tuni Boka Barnuhu ya bayyana a gabansa, inda ya fara zuba ma Sarki Kaushatu duka da bulalan ƙarfen nan. Masifa duk inda ya lafta mar sai gurin ya dare, jini ya ɓalle, tuni ya rikita shi da ruwan bulalai. Sarki Kaushatu ya ruɗe ya fita a hayyacinsa, ya kwarara ihu game da tsalle a sama, kai maganin wuya a gudu. Ko da Sarki Kaushatu ya ji tsananin masifar duka, jikinsa ya fara ƙauri yana neman kamawa da wuta, sai ya ƙara sama a guje. Boka Barnuhu ya bi shi suka kasa tsere. Tabbas shaiɗani shaiɗani ne, inda a wannan hali ne Sarki Kaushatu ya riƙa karanto wasu kalaman tsatsuba. Kawai sai wasu miyagun ƙwari ƙanana suka bayyana suka rufe Boka Barnuhu da cizo. Duk inda suka ciza sai gurin ya ruɓe ya kama tsutsa. Nan fa lissafi ya canza, masifa ta dawo kan boka. Boka ya kwarara ihu, amma a haka sai da Boka Barnuhu ya saɓi wasu kalaman surkulle ya tura ma Sarki Kaushatu wasu gayyan macizai inda suka yi kansa baki buɗe. Sarki Kaushatu ya kurma ihu, ya sa takobi ya riƙa sare macizan nan, amma a haka sai da wani maciji ya nasarar danna mai cizo a wuya. Wani masifar zafi da zugi suka shige shi, ya kwarara ihu, macijin ya ƙara maka mai cizo. Ai take Sarki Kaushatu ya suma ya yi ƙasa. Ab shi ma Boka Barnuhu tsananin masifar cizon ƙwarin nan sai da ya suma shi ma ya ƙasa. To duk wannan bala'i da Boka Barnuhu da Sarki Kaushatu ke sauke ma juna, Gimbiya Ila tana maƙale a sama tana kallon. Ko ta ga sun tagayyara dukkansu sun sume sun yi ƙasa, sai ita ma ta tafi karanto kalaman surƙulle, kawai sai ita ma ta yi ƙasa ta bi bayansu. A can ƙasa kuwa, ko da dakarun zumunci da dakarun Sarki Kaushatu suka ji shiru, sai suka ci gaba da yaƙar juna, inda dakarun zumunci suka ci gaba da yi wa jama'ar Sarki ta kisan kiyashi. Kwatsam sai suka ji wata tsawa daga sama mai tsananin ƙarfi gami da tsoratarwa. Cik yaƙi ya tsaya, baki ɗaya suka ɗaga kawunan sama, ai sai suka hango Boka Barnuhu da Sarki Kaushatu suna yo ƙasa, babu wani alaman mai motsi. Jim kaɗan suka faɗo ƙasa dam, jama'ar Sarki Kaushatu suka kewaye shi, su ma dakarun zumunci suka kewaye Barnuhu, cikinsu babu wani mai alamar rai. Kowane ɓangare ya harzuƙa kamar an hura musu usur, sai kowane ɓangare ya kwalma ihu, suka zare makamai za su ƙara kacamewa. A lokacin ne Gimbiya Ila ta diro daga sama ta yi tsawa aka tsaya, ta ce, "Kai, ku sani waɗannan gwaraza ba su mutu ba, kuma suna buƙatar taimakonmu domin su rayu. Lallai yaƙi a tsakaninmu ba zai ƙare ba, amma kafin mu fara, mu fara taimakon shugabanninmu." To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Bangon Duniya. Littafi na huɗu na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ne Shirih Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun ba ku lafiya.